Muna ji a cikin shari'a koyaushe ana cewa in abubuwa suka faru ana ce muna cikin larura ne. Kullum in ba a samu wata dalili a hukuncin shari'a musulunci ba, sai a ce muna cikin larura. To wai shin malam, yaushe ne wannan larura za ta kauce?
Abin da ya kamata musulmi ya sani, larura ba ta dawama. Duk wani abu da aka ce larura, to ba mai dawama ba ne, mai gushewa ne. Saboda haka musulmi ba shi da ikon ya bar hukuncin Allah sai dai na ɗan lokaci, kuma da izinin Allah, ba da son zuciya ba. Saboda haka inda aka ce ad-daruratu tubihul mahzurat, wato larura takan halatta, wato abin nan matsi yakan sa, wato matsi yakan halatta abinda aka hana. Abinda wannan aka faɗa, kamar misali, Allah ya haramta mana cin mushe. Kana tahiya a jeji, ka rasa abinci, ka ji tsoron mutuwa, a nan wato an halatta maka misali ka ci daga wannan mushe daidai ka ƙoshi, kuma ka guzurtar da kanka kafin ka wadatu da shi, wato ka samu inda za ka samu abinci halal. Wannan larura ce. To duk wani abu wanda yake zama lalle dole ne sai kayan baka yi ba, ba zai yiwu ba, ya zama larura, amma fa zai gushe, ba zai dawama ba. Don haka mu bar hukunce-hukunce na shari'a mu ce larura ta samu. Misali, kamar yanzu ni musulmi ne, ce ina rayuwa a cikin wannan zamani wanda yake babu shari'ar musulunci a ko'ina a duniya, saboda haka wannan larura ce zai halatta mini haram na yi abin da na ga dama. Wannan wato ina wa kaina yaudara ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka a sani larura akwai ta a shari'a, kuma ai la'akari da ita wajen usulul fiqh, amma wannan larura za a ƙayyade ta daidai da kimaninta, sannan kuma a ƙayyade ta da lokacinta. Duk lokacin da wannan larura ta gushe tsakaninka da Allah, sannan ko kuma wato lokacin ta wuce, to ka koma kan hukuncin shari'a, kar ka yi wasa da shi.